Na yi wannan tafiya, to amma wannan wa'azin da aka gayyace ni shi ya hana ni wannan tafiya, saboda an sa wa'azin daidai date ɗin da zan yi wannan tafiya. Ya kamata a ce yau bana ma Abuja baki ɗaya. To amma kasancewa shi ɗan uwa da ya zo ya gaya min wannan, kuma ya gaya min mahimmancin a zo a taro a yi wannan wa'azi, kuma abu ɗaya ya ja hankali na na fasa tafiya wajen yin wa'azin, yadda ya nuna min cewa kowa idan zai yi biki ana ɗebo rundunan shaiɗan ne a taho a zo a baje koli, aljanu su yi rawa, mutane su yi rawa. To shi yana ganin cewa to ya kamata a gaito wani malami ne zo ya masa nasiha. To ina ganin ni wannan shine abin da kawai ja hankali na, saboda ina tunanin idan ban zo ba din ba, to me yiwa shedan zai yi nasara. Kaga da abin da aka yi, to kun ga ni ma ina da kwamisho na ja tunda ban zo ba. To wannan yana daga cikin gaskiya abin da ya ja hankali na, ce to gaskiya wannan tafiya da zan yi na aje ta, bari in ƙoƙari in leko wannan gari, kuma wannan gari mai albarka. Wannan shine karo na biyu na shigowa na wannan gari. A baya mun shigo, duk da shigo wanda na yi ba shiryayye ba ne, kawai na shigo ne don ziyara ga ɗaya daga cikin ɗan uwa, Alhaji Ibrahim, mazaunin Abuja. Muna tare da shi, na kawo ziyara gidansa. To kuma sai ya zo daidai da an sa wa'azi, sai kuma muka leƙa muka ɗan tofa albarkacin bakinmu. To dama Malam Zakariya, shugaban majalisar malamai, ya ce akwai biyan bashi. Wancan lokaci dama mun zo a gurguje ne, mun gudu. A gurguje muka zo muka tashi muka wuce. To ga dalili kuma ya zo ya ce to a biya bashin wancan lokaci da ba a tsaya a yi wa'azi sosai ba. To Allah ya sanya mana albarka. To abin da nake so in fara magana a kansa kai tsaye, mahimmancin taro irin wannan da kuma nesantan dukkanin tsare-tsaren shedan a mataki irin wannan na bukukuwa. Hakika kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ya zama ruwan dare cikin wannan al'umma, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana ishara cikin hadisinsa ingantacce. Annabi ya ce sai ya zama nan gaba al'umma ta, in ji Annabi ya ce, sai sun halatta kiɗa da waƙa. Sai sun halatta kiɗa da waƙa. Zamani zai zo al'umma ta za su halatta kiɗa da waƙa. Wannan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe kusan gidan kowa akwai shi. Ba malamai ba, ba ɗalibai ba, ba mata ba, ba maza ba, ba manya ba, ba yara ba, ba tsofaffi ba. Wannan fitina ta kaɗe-kaɗe ta shiga gidan kowa. Ma'ana ya zama ruwan dare gama duniya. To za mu yi shimfiɗa da wannan matsala. Yanzu ta kai ga saboda akwai wasu magana da malamai ke yi. Idan ɓarna ta bayyana cikin al'umma, idan ba kwa magana a kanta, ana wayan gari wannan ɓarnan za ta zama halal. Amma idan ɓarna ta shigo al'umma, idan aka tsawatar, to za ka samu cewa wannan tsawatarwan zai sa ko da ana ɓannan, shi mai ɓannan bai yin ta cikin kwanciyar hankali, saboda ya san ba daidai yake yi ba. Amma idan aka yi shiru, to za a wayi gari duk mutane za su ɗauka cewa wannan ɓanna abu ne mai kyau. Jama'a, an fahimci wannan abin da kyau? Zan ba da misali, duk da misalan yana da alaƙa da wannan. Akwai wani sarki, sarki ne na gari, to ya samu matsala. Akwai wani ibtila'i da ya faɗo masa, sai ya zabtare masa rabin hancinsa. Ka san ko idan rabin hanci ya zabtare akwai matsala ai. Za a ga halittar mutum ta canza. To wata rana sarki da ya zauna cikin fadawa, to sai wani ya kalli hancin sarki sai ya kyalkyace da dariya. Wato hancin sarki ya bashi dariya. To tun daga nan sarki sai ya ce to tun da abin haka ne, shi ma a ji a zabtare mashi rabin hancinsa ya dawo irin nashi. Ya ce kuma duk mutanen garin kowa shi ma a bashi haka. To sai ya zamana Duk yaron da za a haifa ya zama al'ada a garin. Duk wanda aka haifa, yadda kake ganin bille, ai ma mutum bille, an san bille ai, ko ba gana Hausan ba. Kaga ai al'ada ce. To wannan bille, to sai ya zama na shi ma wannan zabtare hancin da ake yi ya zama kaman al'ada ne, sarki ya mai da shi al'ada, duk yaron da aka haifa sai an zabtare mai hanci. To sai mutanen garin duk suka saba dalilin shi. To wata rana sai wani mutum ya shigo garin bako, shi kuma hancin shi lafiya lawaki. Da ya shigo garin sai duk mutanen garin suke mai dariya, wai ga mummuna ya shigo. Me yasa suka ce mummuna? Saboda su yanzu wannan ya zama ɗabi'a a wajen su, abin har musu kyau yake yi. Shi kuma yanzu ya zama abin aibi, tunda shi bai da zabtararren hanci. To haka ɓanna take cikin al'umma. Wanda bai yi sai a raka ganin cewa bai waye ba. Kuma ga ta halaka ce, ga ta ɓarna ce, amma sai ga ta mamaye al'umma ta yadda wanda yake yi shi ake ganin cewa ya ƙware ya waye, wanda baya yi sai a ga cewa yana cikin wani duhu da kuma wato ainihin rashin fahimta. To wannan yana daga cikin ɓarnar da muke fama da shi. Shi wannan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ya tabbata haramun ne da nassin Alƙur'ani. Aya da take cikin Suratul Luqman, Suratul Luqman ya tabbatar mana da cewa kiɗa da waƙa haramun ne. An rama ka mana wannan aya. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadith.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب عظيم. وإذا تتلى أولئك لهم عذاب مهين.
Muhin gyarayar.
وإذا تتلى عليهم آياتنا ولى وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yashtari lahwal hadis, akwai wanda yake zuwa ya siya yashashiyan zance, liyudilla an sabilillahi, domin ya bace ko ya batar da mutane daga hanyar Allah. Allah maɗaukakin sarki yake cewa bi gairi ilmin, ya siye ta kuma yana saurare ba tare da wani ilimi ba, bai da dalili wajen tabbatuwar sauraron kaɗe-kaɗen. Allah ya ce wa yattakhizaha huzwa, yana rikan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe a matsayin izgilanci. Wanda baya yi sai a masa izgili a ce bai waye ba. Yanzu harka ta biki irin wannan, in ba a ɗauko harkan kale-kale an yi ba, to za ka samu cewa ana ganin cewa biki bai kai biki ba. Allah ya ce wa yattakhizaha huzwa, yana riƙanta a matsayin izgilanci. Allah ya ce ula'ika lahum azabun muhin. Irin wa'innan mutane Allah Maɗaukakin sarki ke cewa suna da azaba ta wulakanci. Ka san Allah yana da azaba nau'i nau'i da yake mabayi. Wani idan Allah ya tashi azabtar da shi, azaba ta wulakanci yake masa. Daga cikin wa'inda Allah yake musu azaba ta wulakanci akwai masu siyan yashashiyan zance. Ya she jahannama da kuɗinsa, ya she azabar Allah da kuɗinsa. Ya kira 'yan marisa da 'yan shaye-shaye a lokacin da yake samun ni'ima ta Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ni'ima da ya samu, Allah ne ya bashi wannan ni'ima, madadin ya gode sai ya butulce ma Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar gayyato rundunar shedan. Allah ya ce wa yattakhizaha huzwa ulaika lahum azabun muhin. Sai Allah ya ce wa iza tutla alaihim ayatuna. Allah ya ce idan mun karanta musu ayoyinmu idan mun karanta masa ayoyinmu walla mustakbira, madadin ya karɓa ya ji cewa nasiha aka masa ta gaskiya, Allah ya ce sai ya juya yana mai girman kai. Walla mustakbiran ka anna fi uznaihi waqara. Kai ka ce ka allam yasma'aha. Kai ka ce bai ji abin da aka masa na wa'azi ba. An faɗa da safe, an faɗa da rana, an yi wa'azin local government, an yi na jiha, an yi na ƙasa, duk bai ji ba. Ka allam yasma'aha. Allah ya ce fa bashirhu me? Ka anna fi uznaihi waqara fa bashirhu bi azabin alim. Allah ya ce kai mishi bishara da azaba wacce take mai tsanani. Kaga wancan azabun muhin ko? Dama mun gaya muku Allah yana da nau'in azaba. Wancan ya ce yana da azaba ta wulakanci, shi da yake saurare. Wannan kuma da aka zo aka gaya masa yayi kunnan uwar shegu, yana da azaba mai radadi. Allah ka tsare mu baki ɗaya. To shi biki, dangane da abin da ya shafi biki misali, ba wai ana kore a yi murna ko a nuna farin ciki dangane da wane ya samu ƙaruwar aure ko wacce ta samu ƙaruwar aure ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kiɗa da waƙa haramun ne, amma an halatta shi a lokuta biyu, daga wannan lokutan kuma ba a sake halatta shi ba. Shine a lokacin idi da kuma lokacin wa? Lokacin biki. Shi kuma wannan lokacin biki, abin da ya sa Annabi ya ce ya halatta a yi lokacin idi, saboda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama mata sun yi kiɗan ƙwarya, kamar kiɗan ƙwarya da ake yi ta al'ada. Sayyidina Abubakar ya shigo gida yana nema ya hana su. Annabi ya ce a'a, ka bar su, saboda kowace mutane suna da ranar idi. Yau ranar idin mu ne, ka bar su su ma su dan wataya. Annabi ya ce li ta'lamal yahudu anna fi dinina fusha, saboda Yahudawa su san cewa addinin mu babu takura, akwai dan sakewa addinin mun ji manzo Allah. A irin wannan rana da irin biki shi ma ba laifi ba ne mata su yi taron su, amma ba taro ta batsa fa, don kun sa akwai wani taron ka gan shi ya kazanta. Shi ma ya zama da babu maza a cikinsa. Sannan shi ma ya zama na abin da za a buga ba wai za a ɗauko garayen shedan ba ne, irin wanda ake zuwa a ɗauko DJ a zo a yi ta faman cashewa tun daga safe har rana, tun daga safe har dare. Yanzu mu can akwai al'adan da mata ke yi, wani abu da ake kira wai gangan gwari. Za a zo ranar da mace za ta yi biki ko namiji zai yi aure, za a ji a gayyato wani kafiri arne kuma gwari ya taho, kuma idan zai zo sai ya sa sharadi. Na farko, ku tanajan mai kuɗi mai gugan naira 150,000. Kuɗi za a ga an sake wajen 150,000. In an muku sauƙi a ce ku kawo 100,000. Wannan shine ƙa'ida na farko da zai samu su. Ƙa'ida ta biyu, a aje mishi kwalaben giya. Idan ya sha ya yi marisa to shine za ta bugu, in bai sha giya ba za ta bugu ba. Kuma za su aje. Zai zo tun daga sallar la'asar, za a zo a fara buga wannan ganga, ba in ba a ba waƙa ba komai, buga kawai ake yi. Wannan bugawan da ake shine 150,000. Idan aka fara bugawa ba za a tashi ba sai an fara kiran as-salatu. Nan mata za su kwana suna rawa, mace za ta fito musulma, 'yar musulma, 'yar gidan musulma, ta zo tana girgiza kwankwaso a gaban wannan kafiri, maƙiyin Allah, maƙiyin manzo Allah. Wai shi ma wai yana daga cikin ranan abin da za a shashe a ji daɗi, wai an samu ƙaruwan aure. Yanzu wannan ya zama godiya ga Allah ko butulci ga Allah? Butulci ma Allah. Allah ya gaya mana kuma wanda suka butulce masa ga sakamakon su. Wa ista'azana rabbuka.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya ce wa ista'azana rabbuka, ka tuna lokacin da Ubangijinka, wa ista'azana rabbuka la in shakartum, ko rabbukum ne, wa ista'azana rabbukum la in shakartum, ka tuna lokacin da Ubangijinku yayi shela cewa idan ya muku ni'ima, idan kun gode masa, la azidannakum, zan ƙara muku. Wala in kafartum, in kuma na muku ni'ima kuka rena kuka yi butulci, Allah ce inna azabi la shadid, ku jira azabata tana da tsanani, in ji Allah. Wai a irin wannan marisan ne da shiriritan da gayyatsiyar, wai yana fata kuma ɗan da za a haifo ya zama mutumin kirki. Kai yanzu idan an haifo ɗan nan shi ma ya zama ɗan gongon gwari, ya yi laifi? Ai bai yi laifi ba, saboda lokacin bikin uwarsa ga abin da aka yi. To saboda haka irin wa'innan abubuwa da ake ɗaukansa a matsayin al'ada ko kuma a matsayin shashewa ko holewa, wallahi musiba ne. Annabi ya faɗa, Allah ya faɗa, kuma Allah ba zai ƙarya ba, manzo Allah ba zai ƙarya ba. Da haka duk mutumin da ya saba ma Allah to ya jira sakamako mai tsanani daga Ubangiji. Falyahdhari allazina yukhalif
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ya ce falyahdhari allazina yukhalifuna an amrihi, wa'inda suke saba dokar Allah da ta manzan Allah su yi taka tsantsan fa, su ji tsoro, su fa ji tsoro an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Kar fa fitina ta zo ta same su ko azaba daga Allah mai raɗaɗi ya same su. Saboda a wannan mataki shine zaka samu mutane da dama suna faɗuwa jarabawa, domin Allah yakan jarabce ka ne ya ga ya zaka yi. To da haka wannan mataki daga nan ne ake samun ɗan ban tarbiyya da kuma ɗan ba na zaman lafiya tsakanin mata da miji. Allah ta'ala muke roƙo ya sanya albarka a wannan aure. To don haka duk mutumin da ya shagalta da jin kaɗe-kaɗe da wake-wake, domin wancan aya da muka karanta an ce wa minan nasi man yashtari lahawal hadisi, wanda ya daga cikin mutane akwai masu shiyan yashashiyar zance. Ibn Abbas ya ce a nan abin da ake nufi da yashashiyar zance ita ce waƙa, kaɗe-kaɗe da wake-wake. Kuma annabi ya ce idan zamani ya zo za a halatta, zamanin ya zo ko bai zo ba, ya zo. Saboda yanzu idan ka ce ma mutum jin kiɗa da waƙa ma bai da kyau, sai ta mamaki. Yanzu kaɗe-kaɗen nan da waƙe-waƙe babu kyau, sai ta mamaki. Wani sai ce ai ma'anan da ke cikin kiɗan da waƙan yake saurare. Sannan kuma duk yadda mutum yake sauraron kiɗa da waƙa, shikenan yayi hannun riga da karanta Alkur'ani, yayi hannun riga da sauraron wa Alkur'ani mai girma. Saboda ƙa'ida ce ta Allah. Ibn al-Qayyim yake cewa ba yadda za a yi kiɗa da waƙa su haɗa a waje ɗaya. Muddan kiɗa ya shigo to dole dole karatun Alkur'ani, idan ba yadda za ka haɗa karatun Alkur'ani da kiɗa da waƙa. Muddan mutum ya lizimci sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe to sai ya yi bankwana da Alkur'ani. Muddan mutum kuma yana yawan sauraron Kur'ani to zai yi bankwana da wa? Kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Ina gaya muku wannan musiba ta kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, idan baka bari ba to ran da zaka mutu shine zai tabbatar maka da makomarka. Bari in gaya muku wani abu. Dab da zan fito wa'azin nan a gida, kaman shi wanda ya kira ya san zan zo wa'azin nan. Da ya kira ni, mutumin ya ce a Kano yake, ni ban san shi ba. Ya dai samu namba na ya kira ni. Sai ce akara maka lawo, dan Allah ina da tambaya ne. Na ce me tambayanka? Sai ce wallahi malam wani mafarki na yi. Wannan mafarki ya tada min da hankali. Na ce subhanallah, wannan ko wani irin mafarki ne? Sai ce akara maka lahu, wallahi jiya ina kwance kawai sai na ga an nuna min a mafarki, an nuna min hanya gashi kaman siraɗi, ana cewa in bi mu wuce, ga jama'a da yawa ana cewa a zo a wuce, a zo a wuce, kuma hanyar ba za ka bi ka wuce ba, kuma hanyar ga hatsari, sai ka karanta abin da ka haddace na Kur'ani. Ya ce to dama na ɗan iya kaɗan. Ya ce sai a ce hau ka wuce, sai in hau. Sai a ce to ba za ka wuce ba sai ka karanta Kur'ani. Sai ya ce sai in fara karatu, da na karanta abin da na karanta sai a ce to wuce nan. Ya ce in na ƙara karatu sai a ce wuce nan. Ya ce ina zuwa wani guri aka ce in karanta sai na kakare. Sai suka sai ya ce akara maka lawo, a wannan lokaci sai shi wannan da yake min magana sai ke cewa baka iya ba ne? Sai ce wallahi na kakare, ba zan iya karantawa ba. Sai ce ai da kiɗa ne da waƙa da ka karanta, dan haka in baka karanta ba sai ka hallaka. Ya ce a cikin wannan yanayi kawai sai hankalin shi ya tashi, ga abubuwa na ban tsoro a cikin wannan mafarki.
Ana nuna mashi kamar nan kiyama ce kuma nan siraɗi ne, kuma ba za ka iya wucewa ba sai ka karanta abin da ka karanta ka haddace na Alkur'ani. Ya ce daga nan na farka. Ya ce malam, ina farkawa cikin dare ƙarfe 3, na ɗauko wayana, dama akwai kaɗe-kaɗen, akwai waƙe-waƙen a ciki, su nake ta saurare. Sannan kuma akwai karatun Kur'ani, su ma foldan su daban. Ya ce wallahi sai na bi folda-folda na dukkan waƙoƙi da bidiyoyi na waƙe-waƙe, na bi na goge su, saboda na san wannan mafarkin in ban dina ba sai ya zama gaskiya. To ala ayi hal, Allah yana son sa da rahama, dan haka ya nuna mishi wa a cikin mafarki. Dan wani lokaci idan Allah yana kan son ka da rahama, yakan maka ishara, kamar yadda malamai suke cewa al-isharatu takbil labib, takfil labib, innamal labibu bil isharati yafhamu. Wato ishara yakan sa mai hankali ya gane. Akwai wani mutum shi ma ya ci haram, ya ci haram, yayi ƙiba, yayi teɓa. Duk abin da zai ci haram ne, kayan da zai sa haram ne, ya tara kuɗaɗen haram. Da Allah ya nufe shi da tuba, ya ce wata rana ya kwanta bacci, yana kwanciya bacci sai ya ga kamar an tashi kiyama, wato har an yi an gama. A'a, sai ya hango ga farfajiya nan mutane wai ana musu hisabi, shi ma gashi nan. Hankalin shi ya tashi. A'a, yana tsaye sai ya hango can an sa kofan aljanna, nan an sa kofan jahannama. Sannan kuma da ya hango ga kofan aljanna an sa sunayen 'yan aljannan a mammanne, nan ga kofan jahannama an sa sunayen 'yan wuta. Sai ce to da ina zan fara ne? Sai ga kuma jama'a kowa sai je duba sunan shi. Kai ka ce resort ne ta me ake kira? Duk wanda ya je na ɗan wuta, in ya leƙa ya ga sunan shi a cikin jerin 'yan wuta, zai buga ihu, ya ta birgi baya ihu. 'Yan aljanna sun duba sun ga sunan su cikin wato jerin 'yan aljanna, sai su yi ta murna. Sai to shi yanzu da idan zai fara ne? Shi dai ya san dai wallahi bai abu bai kyau ba. A daidai wannan lokaci sai ce to bari zai mu gani, kar fa in je in duba sunana a layin yin aljanna in ga babu, akwai matsala. In je in duba sunana layin yan wuta in gani akwai matsala, to dai na zan fara? Sai ce abin da zan yi, bari in je in fara duba sunana a layin yan wuta, na san in dai ban gani ba to ina can ne. Daman kai ka san gida biyu ne a lahira, ba gida na uku. Fariqun fil jannati, fariqun fil jannati.
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Allah ya ce wasu ɓangare suna cikin aljanna, wasu ɓangare suna wa? Suna cikin sa'ira. Allah ya tsare mu. Yace ina leƙa sai na je na tadda, ina leƙa cikin sunayen yan wuta sai na ga sunana shine na uku. A'a, akwai na farko, akwai na biyu, na uku shine. To, abin da ɗan Najeriya an saba cuta, sai duba da kyau, to ya ga wannan sunan ya aka ba aka rubuta shi ne, sai ga ai kaman salataf ne aka rubuta suna aka manna. Ya ce to ana ma iya barewa kenan. Sai ce to bari in yi dabara. Sai ya waiga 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 ya ga bai ga.